Kan yadda cutar ke bazuwa a cikin gida kafin yanke hukunci kan yadda ta shigo da wato kan wanda ya shigo da ita.
Wannan abu dai abu ne mara daɗi a ce COVID ta sake bayyana, domin cuta ce mai ba da firgici, mai cuta ce mai saurin yaɗuwa, wacce kuma za ta haddasa barna mai yawan gaske. Amma shi aiki na likitanci ko kuma na science, idan al'amari ya faru irin wannan, ana faɗaɗa tunani sosai.
Akwai rahotanni da ke yawo yanzu haka a Najeriya da ma jihar ta Cross River cewa kamar wani ɗan China ne ya shigo da wannan cuta ta COVID-19 ko kuma aka sake shigo da ita, amma kuma akwai wasu waɗanda suke ja da wannan bayani da aka yi. Daga ɓangaren ku me kuka gano?
A nawa gani, bai kamata mu kanne ido ɗaya mu tsaya muna kallon abin da ido ɗaya kaɗai ba. Dukkan idanunmu mu buɗe su, ya zamana cewa mun yi tunani, mun faɗaɗa tunaninmu, shin yaya ake wannan cutar ta shigo? Idan ɗan China ne ya shigo da ita, to ina da ƙalubale da yake damuna a zuciyata. Na farko shine mutumin nan an ce ya shigo ran 17 ga wata na Maris, kuma cutar ta bayyana a jikinsa ran 10 ga watan Afrilu. To kaga idan aka bi diddigi na ita kanta ƙwayar cutar COVID, kwana nawa take yi tana yaɗuwa kafin ta bayyana, ya nuna cewa kwana 2 ne zuwa kwana 14. Amma idan muka duba shi wannan ɗan China, ya nuna kwana 23 ne a tsakanin shigowarsa Najeriya lafiya lau da ran da cutar ta bayyana a kansa, kwana 23 ne. Idan za mu yi kanmu adalci a matsayinmu na ma'aikatan lafiya da masu bincike na ilimin kimiyya, to kamata yi mu faɗaɗa tunaninmu. Ko dai ya shigo da ita amma bata bayyana lokacin da izo da ita ba, ko kuma shi ma ya shigo ya kamu da ita a nan ne, tunda idan ka duba abin da muke kira incubation period ya sha bamban tsakanin waɗannan guda biyu.
A lokacin da ya kamu da wannan cutar ko kuma ta bayyana, ya mu'amala da mutane da yawa. Me kike gani hukumomi za su yi domin tabbatar da cewa wannan cuta bata bazu ba?
Na farko dai ina son duk jama'an Najeriya su yawa hukumar lafiya ta jihar na Cross River, saboda da wata jihar ce da ta ƙoƙari ta danne wannan labarin, to za a shiga matsala domin cutar za ta yadu. Alhali ana danne su bayanin. Haka kuma CDC ta Najeriya ita ma ta yi ƙoƙari, NCDC da suka tabbatar da yawan wannan yaduwar, kuma har suka zo suka fara ɗaukar matakai. To yanzu wannan ya zama ƙalubale ga raguwar jihohi. Duk wata jiha da take Najeriya ya wajaba yanzu ta tashi tsaye ta sake farfado da sashen yaƙi da wannan cuta na COVID, domin ita cuta ce wacce ya fi sauƙi a kare yaɗuwarta a bisa a ce sai an bari ta yaɗu a zo a yaƙe ta. Kada a bari sai ta fita bayyana a yaƙe ta, a daƙile ta kafin ta yaɗu. Kuma jihohi za su iya taimakawa kansu da asibitoci. Yanzu ne ya kamata dukkan wani asibiti ya wa ma'aikatansa bita, idan aka zo da ciwo kaza ga yadda za a yi, sannan a ba su kayan aiki na kariya. Dan wani likitan ko wani ma'aikacin jinya kafin ma ya ankara ya ɗauki matakan da suka dace, har ya riga ya kamu da wannan ciwo, saura kuma ya ƙara yaɗa shi.